Gwamnatin Jihar Kano ta yi kira ga Bankin Duniya da ya faɗaɗa ayyukansa a jihar domin kasa samar da bunƙasa tattalin arziki da kyautata rayuwa a faɗin jihar. Bayan ga wannan kuma, gwamnatin na so Bankin Duniya ya sa Kano a sahun farko na jihohi da zai fi baiwa fifiko wajen aiwatar da shirye-shiryen daƙile raɗaɗin talauci da ya yi katutu, bisa la'akari da irin yawan al'umma da ke cikin jihar. Gwamnan Yusuf ya yi wannan kira ne a ranar Laraba lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabannin Bankin Duniya bisa jagorancin daraktan hulɗa na ƙasashe Shubham Chaudhuri a gidan gwamnati. Cikin wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labarai na gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Laraba, gwamna ya ce ya sha albashin cewa gwamnatinsa tana bisa ƙoƙarin tabbatar da bin diddigin kowane aiki domin tabbatar da an yi shi cikin nagarta bisa ka'ida, ta sa an santa sosai wajen kyamar rashawa da zamba. Daga nan ya nuna goyon bayansa ga irin ayyukan da Bankin Duniya ba da goyon baya a fannin ilimi, bunƙasa noma, kiwon lafiya, samar da ruwa, tsabtace muhalli da inganta rayuwar al'umma. Tun da farko, daraktan Bankin Duniya Shubham Chaudhuri ya ce ya jagoranci tawagar zuwa Kano ce domin su duba garin, wasu ayyuka da suke kan aiwatarwa, sannan su ƙara danƙon zumunci da tsakanin Bankin Duniya da gwamnatin Kano ta hanyar ƙara fito da wasu sabbin hanyoyi da al'umma za su amfana sosai da sosai. Daraktan na Bankin Duniya ya tabbatar wa Kano zai ci gaba da mara mata baya bisa yin la'akari da irin gagarumin muhimmanci da tasirin jihar.